المبعوث بخير دين الهادي إلى الصراط المستقيم، نبينا وإمامنا وقائدنا وقدوتنا وأسوتنا ومعلمنا ومربينا محمد عليه أفضل الصلاة وأتم التسليم. هذا يدعى الله أولا رانا تا goma ga watan Ramadan, shekarar hijira 1443, wadda ke daidai da 11 ga watan huɗu, shekarar hijirar miladiya 2022. Za mu ci gaba da karatun Alƙur'ani mai girma na tafsiri da muke a wannan masallaci na mai albarka na unguwar Jango cikin garin Kano, a inda muke cikin suratu Yasin. Za mu tashi a aya ta 71 daidai, faɗin Allah subhanahu wa ta'ala: awalam yarau anna khalaqna lahum mimma amilat aydina an'aman fahum laha malikun. Allah ya samu dace.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أولم يروا أنا خلقنا لهم مما عملت أيدينا أنعاما فهم لها مالكون. وذللناها لهم فمنها ركوبهم ومنها يأكلون ولهم فيها منافع ومشارب أفلا يشكرون.
Allah ya ce awalam yarau, shin ai sun gani ko kuma ai sun sani? Saboda istifham ne littaqrir. Na ce istifham littaqrir, tambaya ne ake maka, amma tambayar da ana tabbatar maka da sanin ai ka riga ka sani. Inda aka samu harfin nafi ya shiga cikin hamzatul istifham, kaman alaisa ko alam ko awalam, wannan wa din kari ne. Awalam yarau, to ma'anarsa ai sun riga sun sani. Yara kuma zai iya zama ar-ru'ya bi ainil basira, ma'ana kallo kai da idon ka mai gani, ma'ana kallon keke da keke. Zai iya zama kuma bi ma'ana ar-ru'ya bil basira bil ilmi kenan, ai sun riga sun sani, sani irin na ilimi ba na gani ba, duk da cewa ganin na ƙarara shi ya fi tabbatarwa. Domin akwai lokacin da zaka ce na sani, amma ka dinga dawo la'alla ilimin ka ya baka ka samu matsala a wajen sani. Amma idan gani kai ƙarara, wannan shi sa kalmar tana tabbatar da ganin su ne. Anna khalaqna lahum mimma amilat aydina an'ama fahum laha malikun. Allah ya ce mun halitta musu daga abin da hannayenmu suka aikata. Uslubi ne na Ubangiji, idan yana so ya girmama abu sai ya sanya shi ce ya halicce shi da hannunsa. Saboda Allah madaukakin sarki ya faɗa: ma mana aka an tasjuda lima khalaqtu bi yadayya. Kaga wannan fi haqqi Adam alaihi salatu wassalam, cewa me yasa baka sujuda abin da na halitta da hannaye na guda biyu ba? Babi ne na aqida. To anan kuma sai ce mimma amilat aidina. Aidi jam'i ne na me? Na al-yad. To sai malamai aka suka ce to sun wannan yana nuna hannayen su guda biyu kenan? Aka ce a'a, fawfa uslubi ne na girmama kai. Idan mutum mu'azzim li nafsihi zai yi magana, zai magana da jam'i. Kuma wannan ko kuma a Hausance ana yi, idan sarki zai magana baya ce na yi, sai ya ce mun yi, ko mun yi, saboda girmama kai. To wannan a uslubi ne wanda Alƙur'ani da Larabawa tun tana suna yi. Saboda kalmar aidi a nan, malamai suka ce ta zo ne saboda uslubin girmama al-mukhatab aw al-mutahaddith, ma'ana wanda yake magana girmama kansa. Amma asali Allah ya ce lokacin da Yahudawa suka ce yadullahi maghlula, to a lokacin raddi za a musu. In za a yi raddi kuma ana raddi da abin da ya fi kowanne girma. Sai Allah ce bal yadahu mabsuutatan. Kamar yadda muka sani, Yahudawa la'ainullahi alaihim, mutane ne masu tsaurin kai, masu rashin kunya. Sai suka ce ai hannun Allah guntulalliya ce, ma'ana Allah baya kyauta. Subhanallah. To sai Allah ya ce bal, kaga an aka ce bal an jefar da maganar su gaba ɗaya. Sai aka ce bal yadahu, to da aidi ne da shi, aidi shine jam'i na hannu, da sai ya ce me? Bal aidihi.
Amma zai ce bal ya dawo, kaga ya tabbatar da me? Da hannaye guda biyu, amma ba irin naka ba, ba irin nawa ba. Aqida ta malaman Ahlus sunnati wal jamaa, ba ka sawwara hannun Ubangiji irin hannunka, amma ka tabbatar guda biyu ne, kuma hannunsa babu dama, babu hagu a cikinsa, dukkan hannunsa dama ne. Abinda wannan hannun zai iya, wannan zai iya, amma kaka sawwara shi irin hannunka, amma ya faɗa wa kansa haka. Dan haka wannan mimma amilat aidina, kada wani ya ɗauka cewa to ai can faɗa za ka iya samun wani malami mai istinbat ya ce to kun ce ya dawo, can kuma ga ce ya ce aidina, to wanne za mu zaɓa? To sai ka ce a'a, nan ya yi ta'aziman ne li nafsihi, saboda magana ta manya, in za abin da muka halitta, to mu haka halitta nan sai zama to dole sai an sami, sai an saka jam'i na al-yad. An'ama, mun halatta musu dabbobi na ni'ima. Dabbobin ni'ima shi ne suka shafi me? Wannan nau'uka guda takwas, da saniya mace da namiji, raƙumi mace da namiji, rago mace da namiji, da kuma me? Akuya. Ita ma guda huɗu ne, amma kowanne tunda da opposite sun zama guda takwas. To waɗannan su ne dabbobin ni'ima. Me yasa aka kira su dabbobin ni'ima? Su ne wanda muke amfani da komi na jikinsu, babu abun bari a jikinsu. Ka sha nonon, ka yi amfani da fatar, ka yi jaka ko ka yi wani abu. Ƙashin ma ana yin alli da shi, ana yin wasu abubuwa da shi, ana magani da shi. Ma'ana babu wani abu wanda ba ni'ima ce a jikinsa. Abu na biyu kuma su ne suna hayayyafa. Yadda ake cin su da yadda suke hayayyafa, sai kaga in ba ni'imar da albarka ba, ba zai yi ba. Sai kaga dabba da ba ta da wannan ni'ima din, tana haihuwa da yawa kuma ba a ci, kuma ba ta da yawa. Karnuka misali, kare, yanzu kare sai ta haifi 'ya'ya 10, haka ne? Amma kafin ka samu akuya da take haihuwa 'ya'ya shida sai an duba. Amma kuma ga ta nan kullun yanka ta ake. Balantana sa, kullun yanka ta, ɗaya take haihuwa a shekara, kuma kullum muna zuwa muna ga ana yanka ta, ana cin namansa. Kuma me yasa ba su kare ba? Saboda ni'ima. Allah ya sanya albarka. Wancan ko mai haihuwa 10 10 ɗin, kafin ka ga kare, ka taɓa ganin garken kare? Zai wahala. Ce karnuka ne wannan kawai garken su ne. Muku yanzu ga sun cika mana gari, shanu da raƙuma da waye, saboda ni'ima. Gashi ana yanka su amma ba sa ƙarewa. Allah ya sanya albarka ciki. Waɗannan kuma ba a yanka su, suna haihuwa da yawa amma mutuwa suke, ba a san ma inda suke ba, sai daidai. To wannan Allah ce ni'ima ce yake mana gori. Fahum laha malikun, gashi mun mallaki irin wannan dabbobi na ni'ima. Da Allah ya so sai ya sa su zama wahshiya. Na ce dabba wahshiya shine dabba da ba za ka iya controlling ba, dabba da kake tsoron ta, take tsoron. To Allah sai ya mallaka mana ita. Yanzu duk girman raƙumi, ɗan ƙaramin yaro sai ya ja shi, haka ne? Duk girman sa idan ba mai kore ba ne, sai a masa mai, sai a kora shi a je, ɗan ƙaramin yaro ya tura shi ya je ya kiwo, kuma ya koro shi ya dawo da shi. Ba tashin hankali tsakani. Balantana kuma ƙanana su tinkiya su rago, dama wannan hadis wala haraj. Wannan Allah ya sakhara mana su, ya ba mu damar mu yi controlling din su, mu kama su, mu kayar, mu yanka, ba abin da za su. Wannan ma ni'ima ce babba Allah yake zakkara. Allah ce wa zallalna halahu fa minha rakubuhum wa minha ya'kulun. Muka sawwake, shine ainihin wata taskhir. Minha rakubu, za mu iya hawa, har saniya ana hawa, har rago, har raƙumin ana hawa, rago ne kawai sun yi kankanta. Minha rakubuhum wa minha ya'kulun. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake ce a cikin Bani Isra'il wani ya hau kansa saniyarsa yana gudu da ita, yana wahalar da ita, kamar yadda ake sukuwa da mai, kamar yadda ake sukuwa da doki. Sai ta wayoyo ta ce masa mali hadha khuliqna, sai ta ce masa ba a halicce mu don wannan ba. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce uminu ana wa Abu Bakr wa Umar, ni da Abubakar da Umar mun yi imani da wannan labarin na Bani Isra'il, hakan zai faru. Sai malamai suka ce to ba a halicce su dan a hau ba kenan ake nufi koko? Sai suka ce a'a, ba a halicce su dan a hau su a wahal da su irin yadda za ka hau doki kai sukuwa da shi. Idan ka hau har ta kai sai ka hau, to amma sai ka ba a hankali, ba a wahalar da su, tunda su ba dabbobi ba ne aslan, an yi su dan hawa. Amma tunda Allah ya ce min harakubuhum wa minha ya'kulun, kaga nan jam'i akai kuma an ci an'am. Da haka idan akwai tinkiya da take da ƙarfi da zaka iya hawa amma ba za ka hawa da ita ba, wani guri ne cikin ruwa sai ka hau kan tinkiyar ta tsallakar da kai, dan kaga wani ya hau kan wannan tinkiyar ta tsallakar da shi, ba matsala. Min harakubu Amma a hau a wahal da ita a tafiya mai yawa irin ya za ka yi da doki, babu wannan. Wannan ba zai yiwu ba, saboda ba a halicce su dan wannan ba. Shi yasa Allah madaukakin sarki a nan ya nuna ana iya hawan su. Wa minha ya'kulun, kuma daga ciki ake cin su, haka ake yankawa a ci. Saniya ne, akuya ne, kowanne za ka iya kan. Malamai suka ce wannan cin sai an dafa ko ba sai an dafa ba? In an yanka sai an dafa za a ci? Ba dole ba ne. Dafawa babu da istihsan ne. Inda akwai kabilar da ba ta cin dafaffen nama, ita ɗanye take ci kuma ba zai cutar da ita ba, shi kenan fa bai hawa ne ma. Ko akwai masu kusar da shi ma ai, ba gasa shi ake ba, kawai yanyana shi ake a kusar da shi ya bushe. Ko mu ma a nan Najeriya na jin ana cin haka, ba ana cin balangu ba, ba suna da yawa kilishi ko kaga wasu ba sa gasa shi, bushe wannan da yake ne, ana kuma cin su jirgi su wane ne gashi. Don haka yan dafawa wani abu ne na al'ada, amma almuhim a yanka yanka irin na musulunci, ya zama to an masa yankan musulunci, to ko daga nan masu dafawa su dafa, masu gasawa su gasa, masu soyawa su soya, masu busarwa su busar, masu cin sa ɗanye su ci. Wannan duk wanda ya haka babu wani abu a ci. Ba ka cin ɗanyen nama menene matsayinsa? In dai babu cutarwa a cikin nama, an tabbatar babu wani wanda ya hana ka, in dai naman cikakken nama ne wanda musulmi suka yanka, ba matsala a ciki. Allah ce walahum fiha manafi wa masharib afala yashkurun. Banda wannan kuma akwai amfanin nuka da yawa a wannan dabbobi. Amfani nawa suke mana? Suna da yawa. Wa masharib, abubuwan sha, zaka sha fresh yogurt, zaka sha nono, zaka sha kaza. Wasu dabbobin kamar raƙuma za a sha har fitsarinsu, saboda baulin raƙumin yana magani. Za a sha, za a shafa. Allah ya ce afala yashkurun, yanzu ba sa gode wa Allah ba idan Allah ya musu ni'ima? Sai malaman tafsiri suka ce ashe duk wata ni'ima a bar godewa ce. Duk wata ni'ima idan Allah ya maka, to yana neman ka gode masa. Godiya akan wannan ni'imar shine kayi yadda ya ce da wannan ni'imar da ya baka. Da ya baka kayan ka ka ci, ka kyautata makota, ka kyautata iyali, ka kyautata wa kaza. Kaga wannan wani abu ne na me amfani da ni'imar da Allah ya baka, kuma ka sarrafa ta zuwa ga umarnin da ya maka. Haka Allah madaukakin sarki yake so in ya mana ni'ima, lalle mu san mai zaman to muna ci, muna sha, kuma muna kyautatawa, muna abin da ya ce. Allah ya samu gani. Na'am.
واتخذوا من دون الله آلهة لعلهم ينصرون. لا يستطيعون نصرهم ولا وهم لهم جند محضرون. فلا يحزنك قولهم إنا نعلم ما يسرون وما يعلنون.
Allah ya ce wattakhadhu, duk da haka sai gashi sun riki min dunillahi, kuma bayan Allah, alihatan, a matsayin ababen bauta, a matsayin alloli, la'allahum yunsaruna. Sai suka ce wai sun yi haka ne la'allahum, sun yi haka za a taimake su, ma'ana wannan gumakan za su taimake su a rayuwarsu ta duniya da ta lahira. Kamar yadda muka sani, duk ahlul batil, duk wanda yake bin abu ba daidai ba, ƙoƙari yake yi ihtijaji, ya kafa hujja, ko da hujja ba ta da ƙarfi. An tambaye su me yasa kuke bauta musu, suka ce ma na abudu illa li yuqarribuna ila Allah zulfa. Mu fa ba wai don komai muke masu bauta ba, muna musu hidima ne don su kusantar da mu da Allah. Amma mun riga mun san ba su ne allolin ba. To tunda ba su ne allolin ba, dan me za ku bauta musu? Menene alaƙar ka da su? In dai ba su ne alloli ba, sun zama bayi kenan, sun zama bayi, kai ma bawa ne. Kuma kai Allah ya ɗaukaka ka akan sauran halitta, wa laqad karramna bani adam. Kai bani adam ne, shi dutse ne. Kai bani adam ne, shi sassaƙaƙƙen itace ne idan gunki ne haka. Kai bani adam ne, shi mutum ne irin ka. Duk dai matsayin mu ne, wani baya fin wani ai, sai mai tsoron Allah. Inna akramakum indallahi atqakum. To suna yin haka wai la'allahum yunsaruna, suna neman a taya su su samu nasara, a taimaka musu a rayuwarsu. Allah ya ce la yastati'una nasrahum, sani cewa gumakan nan ba za su taɓa iya taimaka musu da komai ba. Wahum lahum jundun muhdarun, kuma su da su a ranar alƙiyama za su zama to kasancewa an tara musu su gwargwadon adadin waɗanda kuka bautawa da gumaka, suna gefe za a yi hisabi, a ce waɗannan kuke bautawa. Kaga akwai abin tsuyewa ke. Ga gunkin da ka bautawa, sawa'un aljani ne ko mutum ne ko dutse ne ko sassaƙaƙƙe ne ko bishiya ce ko ma menene ka bautawa, sai a tambaye ka Wannan ka bautawa? Shi yasa Allah ce wa hum lahum jundun, za a tara su a matsayin runduna, muhdaruna yawmal qiyamah, ranar alqiyama lokacin za a yi hisabi, saboda wannan ya fi zama cutar ta fi yawa, zafin ya fi yawa. Ga wanda kake gani ya isa a duniya, gashi nan a gefe, a ce wannan kuke bautawa, shi ya ce ku bauta masa. Daga nan sai a samu me? Sai a samu tanazu, sai a samu musu tsakani, sai a samu tsinuwa, sai a samu kaza tare a gaban Ubangiji. Allah kuma ya ce gaba ɗaya babu la ta'tadiru yau, yau ba babu wani uzuri, ba excuse, an riga an kure. Saboda in za ka yi ma kasancewa baka da excuse. Allah ya ce wa hum lahum jundun muhdarun. Fala yahzunka qawluhum, Allah ce kada zancen da suke ma faɗa ya dame ka. Kamar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, abubuwan da suke faɗa da yawa. Shi zama malam Usaimin ne ce suna faɗan abubuwa da yawa, ba za a faɗa abu guda ɗaya ba. A nan ka ce fala ya hazunka qawluhum, sai ka kawo kaza kamar yadda masu tafsiri suke faɗa. A kawai ka bashi da Allah ya bashi haka a buɗe. Sun ce wa manzon Allah majnun, sun ce masa sha'ir, sun ce kahin, sun ce asatirul awwalin tatabaha, sun ce kaza. Irin waɗannan abubuwan da suka faɗa na manzon suna da yawa. Sun ce lasta mursala, ƙarewa gadara da kake na annabta, kai ba annabi ba ne, ba aiko ka ba. To wannan maganganun da suka faɗa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na da yawa. To shine Allah yake cewa kada ya dame ka, kada ya sa ka sa wannan abun a ranka. Inna na'lamu ma yusirruna wa ma yu'linun, mu mun san abin da suke koyewa ko kuma suke bayyanawa. Ma'ana magana da suke na zagin ka, na ci maka mutunci, na bayani akan ka duk inda suka zauna, na wa'adi da suke maka da wa'idi cewa an muka haɗe shi za mu masa kaza. Na alamu ma yusirruna, mitin din da suke, wa ma yu'linuna, wawayen su irin su Abu Jahal da sauransu ma cewa mun ga shi, mun haɗe da shi ba mu, mun haɗe da shi sai dai mahaifiyarsa ta haifi wani. Kasa akwai wannan suna bayyanawa su ce a sanar da shi duk da suka haɗu gashi gashi to ba shi. Kuma suka je su yi mitin a Darun Nadwa, yaya za mu yi maganinsa, saboda ya riga ya shige musu rai. To waɗannan abubuwan da suke, Allah ya ce mun riga mun sani, muna bibiyan su. Kamar can ne Allah zai kafa innaka bi a'yunina, kana nan akan security din mu, muna kallon ka, muna ganin duk abin da ake shirya maka, kuma za mu kare. Kaga wannan jin daɗi ne ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da Allah yake cewa wallahu ya'simuka minan nas, Allah shine mai kare ka daga mutane, duk abin da za su yi la yahzunka, kada ya dame ka sifa. To a nan ne malamai suka ce, Malam Usaimin yake cewa to dukkan fa malamai magada annabawa su ma suna cin wannan, domin ka yi gadon annabi dole kai maka samu mai challenges, dole a samu matsala tsakaninka da wanda kake kira, dole ka samu ƙalubale tsakaninka da wanda kake kira, da mutanen garin da mutanen unguwar, da dole sai ka samu wani fahimta ne, wani rashin fahimta ne, wani ɗin addini ne, wani kaza. To don haka kai sai ka yi mai, sai ka zama la ya hazuka qawlu. Kai dai in za ka yi kai abinka dan Allah. A ce ya yi bai yi ba, ba dan Allah kai ba, ba dan Allah, duk wannan ba shi ne ba. Kawai ka tsaya ka yi abinka dan Allah dan ka samu lada mai yawa. Abinda waɗancan suka faɗa babu matsala a ciki. Waɗannan su ne abubuwan da aya take magana a kai. Allah ya samu gani.
أولم ير الإنسان أنا خلقناه من نطفة فإذا هو خصيم مبين. وضرب لنا مثلا ونسي خلقه قال من يحيي العظام وهي رميم. قل يحييها الذي أنشأها أول مرة وهو بكل خلق عليم. الذي جعل لكم من الشجر الأخضر نارا فإذا أنتم منه توقدون.
Allah madaukakin sarki shi awalam yara al-insan, shin shi dan adam ai ya riga ya gani, anna khalaqnahu min nutfati, gani irin na basira ko gani irin na ilimi, cewa mu mun halicce shi daga nutfa. An-nutfa su.
Wannan mani da ake furzarwa. Fa idza huwa khasimun mubin, sai gashi da ya girma yayi wayo ya zamanto mai husuma, husuma sama a fili take, ya manta asalinsa. Mutum da aka halce shi daga majina, duk wanda zai yi kaki to asalinsa daga wannan kaman kakin nan yushbihu hadha tibqa. Wannan majinar da rashin karfinta da rashin girman ta har aka cuɗa ka, ka zama kaza, ka zama kaza, ka zama yadda kake. Kuma sai gashi yanzu kana husuma. Husumar me kake? Wa daraba lana masalan wa nasiya khalqa. Sai yake buga misali Al-As ibn Wa'il ko kuma Ubay ibn Khalaf, ɗaya daga cikin malaman sun yi ruwaya, su suka zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sun ɗauko tsohon kashi, kashin ma tsoho, sai suka zo gaban suka murtsuka kashin ya yi rididdige ya zama gari. Ka ce yanzu ya Muhammad, wannan yanzu in mutum ya zama kamar wannan garin, ka zama kamar chalk, za a dawo da mu? Tambayar da suka kenan As ibn Wa'il ko kuma wannan Ubay ibn Khalaf. Shine sai Allah ya saukar da aya, awalam yara al-insan, shin shi mutum ya gani? Shi yasa a nan al-insan, a nan malaman tafsiri yawanci sun sanya shi akan waɗannan guda biyu ne, saboda kalmar insan kalma ce amma, general kalma ce, ta shafi kowa da ni da kai mun shiga. To amma a nan shin da mu ake? A in an ce dukkan ɗan adam ake nufi, hadda annabawa a ciki, hadda sahabbai, hadda waliyai, hadda wanda suka yarda da Allah. A kaga shi kalmar ba za ta iya zama me, ba za ta iya zama amma ba. To sai malamai suka ce wannan sunansa al'amul makhsus, ma'ana asalinsa an sanya shi am ne, general ne, amma makhsusun already an riga an san da wa ake, kamar yadda can Allah ya ce innal insana la yatgha an ra'ahu istaghna. Kaga laysa kullu insan yatgha, saboda akwai annabawa, akwai bayin Allah, akwai muqarrabuna na Allah. Za a ce innal insana, ce kawai dan adam yana girman kai, yana jiji da kai, kowane dan adam haka ɗabi'arsa take. A cikin musulmi ma bayan Allah akwai masu tawalu, kaga ba za su zama to haka ba ke. Shi yasa malaman tafsiri suka ce irin wannan kalmomin da asalin su an sanya su a matsayin general kalma, tana amma ce, to kada ka dinga fassara ta a matsayin me, a matsayin kai tsaye saki, sai dai ka ce da wani ake fa a nan. To a nan ma an ce awalam yaral insan, insan ɗin nan su waɗannan mutum biyu, musamman As sun fi nassawa a kansa, da ya zo ya murtsike wannan busasshen ƙashi a gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yana izgi, yana cewa kana mafarkin cewa idan mun zama irin wannan za a tayar da mu. Shi yasa Allah ce wa daraba lana masalan wa nasiya khalqa, ya buga mana misali har ya zo da ƙashi yana murzawa. Wa nasiya khalqahu, ya manta yadda aka halicce shi. A wannan lokacin kamata a ce sai a yi kaki da majina, ce to ai asalin ka da daga nan kake, da yadda kake daga irin wannan abin, kuma dan ka zama irin wancan, wanne ya fi sauƙi? Can gari ka zama, nan kuma da ruwa kake ma, da ruwa da gari wanda ya fi zama da ya fi daɗewa. To shine Allah ce ya buga mana misali, ya manta yadda aka halicce shi. Qala man yuhyi al'idama wa hiya ramim, yake cewa yaya za a yi kashin da ya diddige, wa zai rayar da shi? Sai Allah ya ba da ansa da kansa, saboda irin wannan faɗan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shigan masa ake, ba a barin sa ya faɗa da kansa, saboda magana ce ta tauhidi. Sai Allah ya ce qul, kaga akwai message ke, ba wai shi zai faɗa ba, kamar Allah ne ya lakanta masa. Yuhyiha alladhi ansha'aha awwala marra, wanda zai rayar da wannan shine wanda ya fara kirkirar ta. Al-insha'u shine kirkira ba tare da kwafa ba, kirkira ba tare da an gani a wajen wani ba. To ta aka kirkiro ta har ta zama kashi wannan halitta? Yaya aka kirkiro, daga mai ta fara? Daga ɗin. To tun daga ɗin ne ya zama wani ta zama kashi, a maida ta daga kashi zuwa mutum ya fi sauƙi, ko kuma a maida ta daga ruwa na ƙazanta da ruwan mani da ya zama mutum, wanne ya fi? Wannan ya fi sauƙi. To shine Allah ya buga masa misali da ansa irin mai hankali zai gane, ya ce allazi ansha'aha awwala ma. Da Allah ya ga dama a nan zai ce qul yuhyiha Allah, ko qul yuhyiha rabbul alamin, ko qul yuhyiha ar-rahman, amma duk ba a faɗa masa haka ba. Sai aka zo logic yadda mai hankali zai gane, aka ce ai wanda ya kirkiro ta da da ba ita shine zai dawo da ita yanzu kuma ta sake dawowa min jadid. Wannan shine abin Allah ya ce wa huwa bi kulli khalqin alim. Kuma shi Allah da dukkan wani ɓangare da particles da parts na halitta Alimun, ya san ina yake, ya san kuma yaya za a yi, ina ya dace ya koma. Shi yasa a lokacin da Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam ya yi tambaya, tambayar kuma ya yi ne don me? Don mu yan baya mu amfana. Ya ce, rabbi arini kaifa tuhyi al-mauta. Saboda wani abu ne babba, in an ce idan an mutu za a dawo, wani abu ne wanda inda mai common hankali sai ga to wai ta yaya. Ko a nan yanzu haka akwai wani ya ce an je ana binne wani babban mutum ne, an je makabarta, wani wallahi a makabarta ya ce makabartar mu ta nan garin, ya ce sai ya je yana magana, an ɗauko ƙasa an sa irin ana sa wannan tukwanen ana jefa ana tuttushe ci haba, wai a ce wannan an mutu za, bai san lokacin da ya faɗa ba, wai a ce wannan abin da ya faɗa kai tsaye. Saboda ka ga ma'ana wannan imanin sa har yanzu akwai matsala ke. Akwai da yawa kuma wannan wala Allah nasa ne ya fito baki, wani yana nan da irin wannan tunanin, ya ga ana ta jibga masa ƙasa, ya ce haɓa, wai a ce wannan an tafi kuma za a sake dawowa, ai wannan ya tafi kenan. To kaga wannan imani ne, imani ne yan uwa, ya kamata mu yi hattara, ya zama to mun yadda da gaske, ba muna tantama za mu je mu haɗu da Allah da wannan tantamar ba. Don haka Allah Maɗaukakin sarki yake cewa wa huwa bi kulli khalqin alim. Muna buga labari akan waɗannan masu inkari, Allah ce shine ya sanya ya za. Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam da ya tambayi Allah yaya kake rayar da mutum, sai Allah ya ce khudh arba'atan min at-tayr, ka samu tsuntsaye guda huɗu, idan ka kama su fasurhunna ilayka, ka je ka surfa su. An gane surhu kamar surfe ne, ba asalin kalmar Allah na jin ko daga nan aka same ka daddaka su su haɗu su zama dambu. Sa'an nan ka dunkule wannan dunkulen, kowanne ka dunkule huɗu, ɗaya ka je ɗora akan wancan dutsen, ɗaya akan wancan, ɗaya akan wancan, ɗaya akan wancan. Thumma du'hunna ya'tinaka sa'ya. Sa'an nan ka kira sunan tsuntsun kawai. In tattabara ce ka ce tattabara, to da kashinta da tsokarta da gashinta na can da na can zaka ga sun tashi sun zo sun haɗe sun zama hai'a tsuntsu ya taho ya zauna ya tsaya gaban ka. Sai ka sake ɗaya kiran ɗaya abu, in hankaka ne ka ce hankaka, shi ma sai ka ga duk namansa ya zozzo gaba ɗaya. Allah sai ya masa wani. Falamma tabayyana lahu qala a'lamu anna Allah ala kulli shay'in qadir. Yace lalle ina ƙara sanin cewa babu wani abu da zai gagara Allah. Kaga abu ne mai sauƙi. Shi ma wancan mutumin da kallabi marra ala qaryatin wa hiya hawiyatun ala urushiha, me ya ce? Ya ga garin ya zama kufai kufai, kuma kaga banda tsohon maciji da gara da macijin babban da tsoho ba za ka gan shi a kufai ba, da gara komai ya zama tsoho ba komai. Sai ce kai yanzu wannan ta yaya anna yuhyi hadhihi Allah, yanzu wannan garin ai sun gama, sun gama, yaushe za a dawo da su? Take a wurin sai Allah ya matar da shi take a garin a wurin, kuma sai da ya shekara 100 shi ma mi'ata amin thumma ba'atha, saboda a nuna masa alama bayan shekara 100 sai aka tayar da shi. Kaga wannan ilimi ne na Allah, wannan ba dan Allah ya ba mu labari ba da ba san an yi wannan ba. Cikin bani Isra'il tun ya mutu shekara 100 sai aka tayar da shi, aka ce kwanan ka nawa a nan? Sai ce labistu yawman aw ba'd yawm, ce ko dai yini ɗaya ko kuma yan awoyi, shine ba'd yau, shi a nasa tunanin kenan. Sai Allah ya ce bal labista mi'ata ami, sai ce shekara ka 100 a nan Allah ya ce masa. To dalili lokacin kaga da jakinsa da kayansa na marmari da ya ebo daga gona, su suna nan sun zama kaman a ƙasa suke, sun narke sun zama ƙasa. Sai Allah ya ce to kalli, fanzur ila ta'amika wa sharabika lam yatasanna, duba abincinka da abin shanka da zaka tafi da shi da sauran kayan da ka ɗebo, lam yatasanna, ba su lalace ba. Sai ga abinci ya dawo fresh, ruwan ya dawo, komai ya dawo clean. Sai Allah ya ce wanzur ila himarika, to can tudu kuma kalli can wannan jakin da kake hawa ne, walinaj'alaka ayatan linnas. Sai ga ƙasa tana kwakwantarowa, tana kwakwantarowa, tana canzawa daga ƙasa ta koma kashi, daga kashi ta koma nama ya rufe ta, daga nama fata ta rufe ta, can kawai sai jaki ya girgiza ya tsaya. Allah ce walinaj'alaka ayatan linnas, dan ka zama to kai example ne ga mutane masu taurin kai cewa ba za a tayar da mutum. Kaga magana cewa za a tayar nan abu ne mai sauƙi yan uwa a wajen Allah, kuma dawo da abu ya fi sauƙi akan yinsa. Kullum na buga misali da mota, yanzu da motar da ta lalace a sai safiya bar a haɗa ta da motar da kuma yanzu aka tunanin ya za a ƙirƙiro ta, Wacce tafi? Wacce tafi? Farawa ya fi akan me? Akan maimaitawa. To Allah haka madaukakin sarki ce shine wa huwa bi kulli khalqin alim, sai kawo khalqi ana kowace irin halitta. Ballantana ce akwai abin da ba zai yiwu ba. Wani ya tambaya akan wayya za a yi a daidaita, a yahsabu al-insanu allan najma'a idama, ya za a yi wannan kasusuwan yadda suke jere? Ka san malaman science sun san wannan, yadda kashi yake, wani kashin yana jone da wani, ta yaya za a jera su haka su dawo yadda suke? To Allah ce bala qadirina ala an nusawwiya banana. Yace mu muna da iko akan mu daidaita banana, su ne wannan yan yatsu, anamila huke anamil. Malamai suka ce hikima da ke wannan anamil din, zanen da ke wannan yatsun naka, duk duniya ba mai irinsa sai kai, ba a taɓa yin mai irinsa ba, kuma kai ne mai, kai kaɗai ne mai shi. To kar ma wani ya zo ya ce to ai ko da an dawo to mutane za su cakuɗe, wani ba zai san shi ne ba. Sai Allah ya ce a'a, har wannan stamping da ya yi maka na cewa zanenka ne kai kaɗai, thumbprint ɗin da kake iya yi, wanda a duniya za ka ga yanzu da shi ake amfani ma ko duk inda za ka je in ka danna an san duk duniya ba mai irin wannan zanen, sai kwamfuta za ta gane. To wannan zanen ma sai an da maka da shi yadda yake da naka, ba zai koma na wajen wanda aka halitta shekara 2000 baya ba. A'a, yadda kake nan kai kaɗai ne, na shekara 2000 baya shi ma nasa daban, na shekara miliyan 2 baya shi ma, akwai shekara biliyan ma shi ma nasa daban, zanen kowa nasa daban. Sai Allah ce qadirina ala an nusawwiya banana, mu daidaita mu me da zanen yadda yake. Allah madaukakin sarki abin tsoro ne. Yace allazi ja'ala lakum min ash-shajari al-akhdari nar fa idza antum minhu tuqidun. Ga wani abin mamaki, in kuna mamakin a dawo da rayuwa, to gashi daga cikin bishiya, bishiyar da take danya, asalinta daga ganye ne, daga nan ya sanya muku wutar da kuke hurawa. Ba haka ba ne? A nan kuke samun ashana a bishiya. Ina muke kirta mutanen da ba ashana ma da me suke kirtawa? Da wannan ganye da ainihin sinke ko. Gashi asalinsa ruwa ne, daga ruwa ya zama green, daga green ya bushe, amma still akwai me? Akwai wuta a ciki. Yanzu kai sau duk wanda za a je a ce akwai wuta a cikin binta, ina za ka gane wuta? Ba za ka gane. Amma Allah madaukakin sarki zai ce to hikimarsa ta sanya opposite abu yana cikin opposite ɗin, tunda duk inda danshi yake da ruwa baka tunanin kuma a samu me? A samu wuta. Shi sai ashajarul akhdar, bishiya ko ganye wanda yake kore, ya sanya masa naran, wuta tana iya fitowa daga cikinsa. Fa idza antum minhu tuqidun, kawai sai gashi kuna iya hura wuta daga wannan bishiyar, ita wannan danyen bishiya. Kaga wannan ni'ima ce da Allah madaukakin sarki yake nuna maka gwanintarsa, cewa wanda yake da wannan gwanintar lalle hakika babu abin da zai hana a yi wancan. Hadisi ya tabbata, za mu karanta hadisin, shine da wanda muka faɗa a ciki. Shine wannan As ibn Wa'il ya zo ya tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce ya Muhammad, ataz'umu anna Allah yab'athu hadha? Da ya taho a cikin wata aka ce Ubay bin Khalaf ne, cikin wata riwaya aka ce As ne, Al-As ibn Wa'il ya tambaye ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya Muhammad, ya kai Muhammad, da ya zo da wannan kashin yana wurin ce kana zaton cewa wai Allah zai rayar da wannan abu? Manzon Allah ce na'am, yumituka Allah thumma yab'athuka thumma yahshuruka ila an-nar. Manzon Allah ce eh, Allah zai kashe ka kuma zai dawo da kai, sa'an nan ya tura ka wuta tunda baka yi imani ba. Kaga wannan yayi wa kansa tambaya da an nuna masa makomarsa gaba ɗaya, saboda ai gadararsa tambaya ce dama ba ta neman ilimi ba, tambaya ce ta ƙaryatawa da iski. Shi yasa a cikin wata riwaya ma ya ce na'am wa yudkhilaka an-nar. Eh, Allah zai yi haka ne, ya dawo da wannan abin, ya dawo mai rai, kai kuma da baka yi imani ba sai ya sanya ka cikin wuta. Allah ya rufa mana asiri. Akwai irin waɗannan hadisan suna da yawa wanda ko mun karanta su ko mun karanta su, mun faɗi su a cikin ma'ana. Allah ya sa mu gani. Na'am.
أوليس الذي خلق السماوات والأرض بقادر على أن يخلق مثلهم؟ بلى وهو الخلاق العليم. إنما أمره إذا أراد شيئا أن يقول له كن
Shi mutum ne mai zunubi, ga zunubi kuma ga tsoro. Sai ya zama to ce inna rajulan hadarahu al-maut, wani mutum mutuwa ta gabato masa. Falamma ya isa min al-haya awsa ahla, lokacin da ya tabbatar cewa wannan ciwon ba zai banni ba, sai ya wasiya. Yace min an ce wasiya shine mutum yayi abin da bayan ransa ko bayan baya nan za a yi. Yace idan ana mitu fajma'u li hadaban kaseeran jazlan, idan har na mutu ni, to ku tara min itace hataban kasiran jazlan, masu yawan gaske. Kaga kasiran da zai karɓa shi da wata jazlan. Summa auqidu fihi annar, ku hura wuta a cikin wannan tarin itacen. Hatta idza akalat lahmi wa khalasat ila azmi famtahashat fakuluha. Yace idan wuta ta cinye ni gaba ɗaya, ta cinye nama, ta cinye kashin, ta tattara komai, ya zamanto mun zamanto na zamanto kamar diddiga, to sai ku kama. Faduquha, duk da haka abin da kuka tattaro sai ku ƙara dakawa. Kaga abin nasa ya kai ya kawo, ma'ana wanda sauran wani kashi kashi ma sai an dage shi ya zama gari sosai. Bayan kun daka, fadharuha fil yammi, ku je ku samu kogi sai ku barbada. Kar ku in ce zara shine barbadawa, ba zubawa ba, bai ce fasubbuha ba, a'a, ku daga kamar shika, garin yana tafiya yana tafiya, ku bi kan kogin kuna ta barbadawa har ya baje akan ruwa. Da ya faɗa musu haka, fa fa'alu, sai suka aikata, ƴan uwansa suka bar haka, bai faɗa musu dalilin ba su. Fa jama'ahu Allah ta'ala ilayhi, sai Allah ya hada shi bayan an wani wannan abin, sai Allah ya tattara shi gaba ɗaya. Ai ba a gujewa Allah. Thumma qala lahu lima fa'alta dhalik, me yasa kace a maka ai haka? Shi a nasa rashin dabara, shi yana da wata manufa mara kyau. Qala min khashyatika, shi wallahi na yi haka ne saboda tsoron kada ka damke ni, tsoron ka nake ji ya Allah. Fa ghafara Allahu lahu, sai Allah kuma ya gafarta masa. A nan ne malamai suka ce kaga a nan abin da ya yi kafirci, ya aikata kafirci, amma da niyyarsa ba kafircin ba ne, Allah bai kama shi da wannan kafircin ba. Menene niyyarsa? Menene kafirci da ya yi? Cewa Allah ba zai tayar da shi ba, wannan kafirci ne. Ka yi itikadin cewa akwai wani yanayi da an mai da kai gari, an barbaɗe ka, an sa ka shiga iska, Allah ba zai tayar da kai ba. Wannan kaman kana me? Kana karo da inna Allah ala kulli shay'in qadir, ko kana qadirun ala an yuhyiya al-mauta, duk kaman kana karo da waɗannan ayoyi, wannan kafirci ne karara. To amma tunda shi nufinsa ba haka ba ne, a zatansa wai ya tsira daga azabar Allah. Shi yasa malamai suka ce a nan dole kai hattara. Mutane suna da aƙida game da Ubangiji kala kala. Kada ka fassara wani da fassarar da ba haka ya fassara kansa ba. Aikinsa la'alla aikinsa mara kyau ne irin wannan, amma a zuciyarsa saboda jahilci shi la'alla ba haka yake nufi ba. To wannan kai ba za ka iya jefa shi a wuta lokaci ɗaya ba. Shi yasa ake neman masu saurin ɗora kafirci da kafirta mutane su hattara. Ga wani nan yayi wani abin da a ƙa'ida kafirci ne, amma tunda ba haka ya nufa ba, ba haka ne nufinsa, tsoron Allah yake cewa idan Allah ya haɗa shi to zai masa azaba, tunda shi ya san mai laifi, sai ya ce in an masa haka shi kenan yana ganin ya subuta. To kaga Allah da ya tashi ya ga nufinsa sai ya gafarta masa, kuma ya ce to abin da kake tsoron an ɗauke maka, an gafarta maka. Allah ya sa mu dace. Shi yasa dole mu bar Ubangiji da bayinsa. Allah ya ce awalaysa alladhi khalaqa as-samawati wal arda biqadirin ala an yakhluqa mithlahu. Yanzu tambaya, yanzu ashe wanda ya halicci sammai da ƙasai ba shi da ikon ya sake halittar irinsu kwatankwacinsu? Tunda wannan ma ba shawara ya da mu, kuma ba cewa aka ce iya ƙarfinsa ya ƙare da ya gina sama ta ɗaya da ta biyu da ta uku ta huɗu zuwa ta bakwai ya gama, ya gina ƙasa zuwa ta bakwai shi kenan ƙarfinsa da kayan aikinsa ya ƙare ba. A'a, Allah ya yi hikima ce da ta dace da shi. To shine ke tambaya, da ya yi haka ba zai iya kuma halittar irinsu ba? Bala, Allah ya ce haka ne, zai iya halitta. Kaga shi da kansa ya ba da ansa, yadda ya waɗannan sammai da ƙasa zai iya yin wasu su. Wa huwa al-khallaqul alim, Allah shine masanin halitta gaba ɗaya. Dan haka an ce sammai da ƙasai da abubuwan halittun da ke ciki zai kuma iya kwatankwacin su, zai iya kwatankwacin su ba iyaka. To kuma dan mutum ya narke a dawo da shi mene?
In dai sama, a antum ashaddu khalqan am sama, in dai sama da take da girma da mala'ikun cikinta Allah zai yi irin su barkace ba iyaka, to kuma ballantana kuma dan adam. Wa huwa al-khallaqul alim, inna ma amruhu idza arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Lamarin Ubangiji kadai in yayi nufin abu cewa yake kun zama sai ya zama. Wannan ita ce babbar ka'ida. Amma kuma me yasa, me ya faru da ya tashi halittar sama, me ya ce? Qul atakfuru a innakum latakfuruna billadhi khalaqa al-ardha fi yawmayn wa taj'aluna lahu andada. Wannan kasa kwana 2 aka yi ana halittar ta, kuma gashi an ce kun fayakun, saboda nan ba za a iya samun me wani mai research ko wani wanda ba musulmi ce to ai ko a cikin Alqur'ani akwai control, akwai karo da juna. Can ya ce idza arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun, nan kuma ya ce kasa ma ya halicce ta kwana 2, khalaqal arda fi yawmayn wa taj'aluna lahu andada wa ja'ala fiha rawasiya min fawqiha wa baraka fiha wa qaddara fiha aqwataha fi arba'ati ayyam. To ashe kasa kawai ta cinye kwana 4, halittar ta kadai kwana 2, zuba mata kayanta da material da fetur da gwal da duk wani duwatsu da komai a ƙawata, abubuwan da suke cikin ƙasa da bishiyoyi shi ma a kwana 2. Sun mastawa ila sama wa hiya dukhan. Sa'annan Allah ya nufi sama kuma ita ma za a halicce ta a lokacin hayaki ce, kamar hayaki take ba komai ba, zan wace haka ba. Fa qadahunna sab'a samawatin fi yawmayn. Ya halicci sama ta ɗaya da ta biyu da ta uku da ta huɗu har zuwa ta bakwai a kwana nawa? Kwana 2. Ta yadda za ka gane halittar Allah kawai yana nuna mana tadarruj ne a rayuwa. Yanzu da sama da ƙasa wacce ta fi wahalar halitta? Sama. Amma har ana sama sai aka ce kwana 4 aka yi fi arba'ati ayyamin sawa'an lisa'ili. Amma sama da ta ɗaya har zuwa ta bakwai aka ce fa kaza hunna sab'a samawatin fi yawmaini. A 2 days aka gama halittar sama gaba ɗaya. Duk da cewa as-sama'u aqwa wa ashad. Kaga me yasa Allah ya haka? Saboda ya nuna wa ɗan adam yadda ake bin abu daki daki. Ko gini zaka yi, zaka gina masallacin da rana ɗaya? A yau. Kaga ashe a ina ka koyi wannan? A Alƙur'ani, cewa abubuwa ana bin sa daki daki ne kana so ya zauna yadda yake. Ba dan haka ba a ƙa'ida shi Allah in ya so, idza arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Inda ya ce kun ɗin nan shikenan sama sai ta tsaya, ƙasa sai ta tsaya, komai a zuba masa a lokaci ɗaya, a kalma ɗaya, a dubu ɗaya. To amma sai Allah Maɗaukakin sarki ya zama to lamarinsa ga yadda yake. Haka ɗan adam daga ruwan mani zai koma jini, zai koma tsoka, zai koma kaza a kwana nawa? Kwana 120 kafin ma a hura masa rai. Kaga a nan sai ka ce kun fa yakun, a nan bata zama ba. A'a, asalin umarninsa kun fa yakun ne, amma ga mu 'yan adam akwai koyarwa, akwai wani ilimi na me, na koyarwa. Sai aka baka wannan stages daga kaza zuwa kaza, daga kaza zuwa kaza. Masu yin sciences za su gane haka. Za ka ga akwai abin da za ka yi shi amma sai ka bi wannan ka'idojin, in baka bi shi ba kana mistake a wani stage to abin ya lalace, ba zai yiwu ba. To koyarwa ne, zalika taqdirul azizul alim. Allah madaukakin sarki shine masani, shi ke koyar da bayinsa ga abubuwan da za ku dinga bin su a stages. Amma duk abin da aka bi shi a stages kuma za a iya yin sa lokaci ɗaya. In Allah ya so zai ce masa kun fayakun. Amma kuma a aikace ya koya mana bi dalla dalla, bi daki daki. Dan haka Allah madaukakin sarki idza arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Duk wani abu kada in Allah ce kasance sai ya kasance. Fa subhanallazi khalaqa bi yadihi malakutu kulli shay. Sarki ya tabbata ga wannan wanda malakutu kulli shay, mallakar komai, maƙogwaron komai, duk wani asalin wani abu a hannunsa yake. Kaga wanda an gama ke. Wa akhiru ma min dabbatin fi ardi illa huwa akhidhun bi nasiyatiha. Babu wata dabba, ba wani mutum ko wata halitta face Allah ne yake controlling, yake riƙe da linzaminta. Duk inda za ta yi da abin da za ta yi, Allah ne madaukakin sarki. To a nan shine ya ce alladhi bi yadihi malakutu kulli shay. Wasu suka ce malakutu na ainihin wato jam'i ne na me, na arwah. Shi kuma almulku shine na al'ajsad, Sai ya zama to malakutu kulli shay ay arwahu kulli shay, ma'ana ruhin abin, soul ɗinsa yana hannun Allah, gangan jikin kuma mallaka ce ta Allah. Wannan kuma soul ɗin yana mai Allah ne yake controlling ɗinsa. Amma dai wannan kalmar malakutu ta zama general a tsarin tafsiri ta fi ya zama to da gangan jikin da soul ɗin da abin da ke cikin ranmu da komai yana nan, control ɗinsa yana nan a hannun wa? A hannun Allah. Wa ilaihi turja'un, kuma karewa ma zuwa gare shi za mu koma, Allah madaukakin sarki. Wannan ita ce aya ta ƙarshe a wannan babbar sura, Suratu Yasin, surar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya mata take da sunanta Qalbul Qur'an, zuciya ce ta Alqur'ani mai girma. Sura ce da take bayani da raddi akan abin da kafiran Makka suka kudurta cewa in an mutu ba za a dawo ba, in an mutu shikenan an diddige, an rididdige, in an yi kaza, da kuma bayani akan annabawa da suka yi da'awa da irin wahalar da suka sha da jajircewa. Duk mai wa'azi da wanda yake ya ɗauko hanyar annabawa, to akan gaskiya fa sai ya yi shago, sai ya jajirce. Wannan misali ne wanda mun karanta a cikin wannan sura. Allah ya samu dace. Sura ta gaba, Suratu Safat, ita ma babbar sura ce. Za mu muqaddimar ta. Sura ce Makkiya, an saukar da ita a Makka, tana da ayoyi guda 56. Wannan shine a kirgen mafi rinjayen ƙurra, amma mutanen Basra sun ce tana da ayoyi 55. Kaga bambancin su akwai aya ɗaya ke. Ana ƙira'ar Basriyuna kamar Ibn Amir Ash-Shami da sauransu, waɗannan su sun tafi akan ayata 55 ne. Amma sauran ƙurra'u da Kufiyuna da mutanen Makka da mutanen Madina suna nan a matsayin ayata 56 ne. A 180 ko 182, wancan kuma 181, bambancin su kenan. 182 shine kirgen jumhur, 181 shine kirgen mutanen Basra. Na tafi na koma Yasin saboda ita muka baro yanzu, abin da la'alla wannan ya tafi kuma wata sura daban. To wannan aya 182 su ne kirgen jumhur cewa wannan babbar sura ta sauka kafin Surat Maryam, ma'ana bayan Suratu Maryam ta sauka, bayan ta kuma sai aka samu Suratul Luqman ta zo. A jere suke, ma'ana ita ce sauka ta 55, Suratul Maryam sauka ta 54, Suratul Luqman sauka ta 56. Wannan haka malaman ulumul Qur'an masu kididdige yadda saukar Qur'ani yake suka faɗa. Sura ce ita ma kamar sauran surori, ta yi magana akan mutanen masu ƙaryata Allah, masu ƙaryata hisabi. Ta kawo misali, ta yi magana akan kisoshin annabawa saboda a lallashi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ta yi wata babbar magana akan azzabe, kissar babban annabi da aka ainihin wato ba da shi a matsayin hadaya, Annabi Isma'il, wanda shine kakan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda babansa Khalilur Rahman Ibrahim bai ƙoƙarin yanka shi, wanda wannan ya zama dubu sanadiyya wannan Allah ya ba da fansa gare shi, wa fadainahu bi dhibhin azim. Sura ta yi bayani akan yadda mala'iku a aljanu suka kasance da suna zuwa su jiyo maganganun mala'iku kafin wahayi, kafin zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Aljanu sukan iya hawa har sama su je su leko su jiyo abin da mala'iku suke faɗa, abin da Allah ya sanya za a yi bana, bana za a yi fari a wuri kaza, ko bana za a samu arziki kaza. To sai su ɗauko magana sai su zo su yanyana ta. To amma lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam aka fara yi masa wahayi, sai ya zama to me? Sai ya zama to Allah ya rufe saman gaba ɗaya, an sa security. Shi yasa suka ce wa anna lamma lamasna sama fawajadnaha muli'at harasan shadidan wa shuhuba. Suka ce lamarin fa ya canza, akwai wani abu a ƙasa, domin da muna zuwa sama lami lafiya, amma yanzu mun ga akwai security mai ƙarfi a saman nan, wa shuhuban, kuma ga wuta, ana jifan aljanu da wuta. Idan kai doshi sama kawai sai dai ka ga wata tauraruwa ta zama kamar altashi, ta zo ta mai ta kashe aljani ya faɗi. Suka ce to lallai akwai wani sabon zance ke. To wannan shine farkon sura, ta yi bayani akan yadda Allah Maɗaukakin sarki ya kasance ana jefa irin waɗannan aljanu masu zuwa su sato magana, su zo su faɗa wa bokaye, Bokaye su ƙara ƙarya, magana ɗaya ce sai a ƙara ƙarya ɗaruruwa a cikinta don a yaudari mutane, saboda mutane da sun ga abu na farkon nan ya tabbata, to sauran ma sai su ɗauka zai tabbata, kuma ba zai tabbata ɗin ba. To wannan ita ce sura babba da ta yi bayani akan wannan sura. Sura ta yi bayani akan wuta da aljanna kamar yadda ɗabi'ar ta ne, da kuma halin wani yanayi na episode na 'yan wuta da kuma yanayi na 'yan aljanna da yadda za su kasance a ciki. Duk wannan sura, daga ƙarshen sura kuma ta ba da ƙarfi cewa lallai nasara tana tare da mu'minai in sun tsaya akan imaninsu, domin Allah ya yi uslubi da ibadina. To ibadina ɗin nan muna neman mu zama ibadina. Har yanzu muna hanyar mu dai musulmi ne, amma mun zama cikakkun ibadina ɗin nan. Allah ya ce wa inna jundana lahumul ghalibun. Allah ya ce laqad sabaqat kalimatuna li ibadina al-mursalin innahum lahumul mansuruna wa inna jundana. To hal nahnu jundullah? In dai mun zama jundullah, to Allah ya ce lahumul ghalibun. Kuma maganar Allah gaskiya ce, ba ta canza. To ashe in ka samu matsala, matsalar daga gare mu, amma Allah shi alƙawarinsa yana nan daram. Da mun kai wannan level ɗin, to kuma nasararsa ba ta zo. Da mun yi ƙasa da wannan level ɗin, to ba ruwansa da mu, sai mu ta shan wahala muna ta ihu yana ganin mu. Kuma inda matsalar take, ko da wasu daga cikin mu ne wanda suka kai ɗin 'yan tsirare ne, sauran kuma duk ba su kai ne, to za mu ta shan wahala haka za mu mutu mun je lahira a bambanci. Allah ya rufa mana asiri. A surar ta fara da, za mu karanta kaman farkon abin da ko.
بسم الله الرحمن الرحيم. والصافات صفا، فالزاجرات زجرا، فالتاليات ذكرا. إن إلهكم لواحد، رب السماوات والأرض وما بينهما ورب المشارق.
Na'am, yake cewa wasaffati saffa. Allah ya yi rantsuwa da mala'iku da suke sahu sahu. Wannan ya nuna maka hay'ar da mala'iku suke tsayawa akan sahu suke tsayawa in suna bauta wa Ubangiji. Shine ya kawo hadisi ya ce ala tasuffuna kama tasufful mala'ikatu inda rabbiha. Manzo Allah lokacin da sahabbai sun tsaya sun yi sahu, ya ce ba za ku yi irin sahu kamar yadda mala'iku suke sahu ba a wajen ubangijinsu? A cikin wata riwaya ce fuddilna ala nasi bi thalath, an ba mu falala akan mutane da wasu abubuwa guda uku. Na farko, ju'ilat sufufana ka sufufil mala'ika. Daga cikin falala da aka yi wannan al'umma ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine sahun da muke a masallatai kamar sahun mala'iku ne, daga wannan sai wannan, kal bunyan al marsus. Shi yasa ba a so ka bar gap tsakaninka da ɗan uwanka. Ba a ce kai sahu irin na gidadawa ba ka matse har wanda ɗan iya balan zai faɗi, kamar kuma ba a ce ka raba ba, dole an ce ka ne ka haɗe. Hazu bainal manakibi wal aqdam, ku daidaita tsakanin kafaɗunku da dugaduganku, ya zamanto sun daidaitu, sahun ya tafi. Wannan falala ce da aka ba wannan al'umma. Wa ju'ilat lana al-ardu kulluha masjid, haka kuma ƙasa ta zama masallaci. Da kafin zuwa musulunci duk wanda zai yi sallah in bani Isra'il ne sai ya je masallacinsa, idan Kirista ne ya tafi coci, in ba Yahudi ne shi ma ya tafi sauma'arsa. To amma mu yanzu duk inda sallah ta kama ka, ko a hotel ne ko a ina ne, ba ka buƙata ka ce ina ne masallaci. Ko idan kaga mutum ya ce ina ne masallaci, to jam'i yake nema. Amma akan ɗakin ka ko ina ma za ka iya sallah, amma sauran ba zai yiwu ba. Ko Zakariya aka ce mi fanadatul mala'ika wa huwa qa'imun yusalli fi baitihi fil mihrab. Ko sallar na nafila zaka sai ka zo masallaci tsakiyar dare, sai dai ka fito. Amma mu ni'ima yanzu daga bakin gadon ka ma da ka tashi sai ka ce Allahu akbar, saboda ko ina ma masallaci. Wa ju'ila lana turabaha tahuran wa idza lam najid alma'a. Haka kuma ƙasar turab, bayan wannan ƙasar ita ma abin sarki ce. Yanzu idan ba ruwa kawai sai ka sunkuya ka bugi kasa, sai ka tashi ka yi ka shafa, shi kenan ka yi taimama. Su ga idan ba ruwa sai sun jira da ruwa, idan ba ruwa sai sun yi mai, sai sun jira da ruwa. Kaga wannan falala ce ta wannan al'umma da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba. To wannan sahu din al'ada ce ta mala'iku, kuma Allah sai ya rantsuwa da mala'ikun da suke sahu sahu. Wasu daga cikin malaman tafsir suka ce a'a, allati tastaffu Muntaziratil awamir, mala'ikun da suke yin sahu suna jiran umarni. Kamar yadda muka sani, mala'iku group group ne kuma kala kala ne, kowa da aikinsa. Akwai masu kaza, akwai masu kaza, akwai to jira suke. They are ever ready, sun yi sahu, jira suke Allah ya ce ku yi kaza. Kamar yadda muka sani, idan an yi sahu ana mai kamar ana jiran kawai aiki ne a ce a tafi. To akwai malaman tafsir da ce wannan sahun da suka yi ba sahu ne wani ibada kadai ba. Mu kuma yan baya sai mu ce da sahun ibada ɗin da masu jiran umarni dukkan su sahu ne. Saboda haka Allah ya rantsuwa da dukkan su guda biyun ne, masu jiran umarni da kuma masu yin ibada. Fazzajiratu zajra, haka kuma mala'ikun da Allah ya rantsuwa da su wanda suke tsawatarwa, suke kuma ainihin wato sanya dokar Allah a bita. Shi yasa malamai suka ce azzajru a nan bi ma'ana azzajju. Azzajju shine kora abu cikin sauƙi, alladhi yuzji, anna Allah yuzji sahaban, ko Allah yana tunkuɗa ainihin wato girgije yana tafiya a hankali. Azzajju shine ka tura shi amma a cikin nutsuwa, ba da ƙarfi ba. Adda'u shine da ƙarfi. Yawma yud'una ila nar jahannama da'an, kaga wannan turawa ne da ingizawa da ƙarfi. Amma azzajju kuma ka to wannan azzajiratu sai ka ce mala'iku da suke kora gajimare. Malam Usaimin ya ce har wanda suke jawo rai, ran kafiri, wannan zi'ati kenan gharqan, ko kaga zajaratu, sai ya zama to an ambaci mala'iku masu irin wannan ayyukan da su Allah yake rantsuwa. Fattaliyati zikra, haka kuma masu karanta alqur'ani. الذكر هنا بمعنى هو القرآن. فالتاليات التي تتلو القرآن jam'i ne na masu karatun alqur'ani. To a nan a cikin tabi'ai Qatada ne kadai ya bambanta da sauran akan cewa ana nufin qurra'ul Qur'an. Shi malam Qatada ya ce wannan ba ana nufin alarammomi yake magana, masu sa Qur'ani gaba su ta tilawa, to da su Allah yake rantsuwa. Kuma maganarsa mai kyau ce a nan. Amma mafi yawa tun daga Mujahid da sauran manyan malaman tafsiri su sun tafi kan maganar mala'iku ake. Dalili kuma suka ce saboda al'atfu, idan muka duba al'atfu kana bil fa, idan kana al'atfu bil fa to ya zama al-mawsuf wahid. Idan adafi da aka yi da fa ne, muka duba da aka ce wasafati, ba a ce wazzajira, aka ce fa fazzajirati. Da aka zo wattaliya, ba a ce wattaliya, aka ce fattaliya. Kaga adafin da fa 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 fa. To duk inda aka yi adafi da fa ana nufin mutum da ya ake sifantawa, shine kaza, shine kaza, shine kaza. To ittifaqan an san wasafatu mala'iku ne, dan haka fazzajiratu ma dole ya zama mala'iku, fattaliyatu ma dole ya zama mala'iku da suke karanta alqur'ani mai girma. In muka so sai mu haɗa tafsirin jumhur da tafsirin Qatada, sai mu ce da mala'ikun da suke karanta alqur'ani da mutane masu karanta alqur'ani tsakani da Allah, duk Allah ya rantsuwa da su. Allah yana rantsuwa da abu saboda ya nuna muhimmancinsa. Allah ya rantsuwa da mala'ikun da ne don nuna matsayinsu, sharaf ne. Don haka in ya rantsuwa da makaranta alqur'ani ma ya yi rantsuwa da me? Da matsayin sharaf waɗanda suke attali da zikirillah, waɗanda suke karanta littafin Allah, suke karanta ambatan Allah. Don haka a nan sai mu ɗauki tafsirin shi ma da faɗi ya fi cewa mala'ikani masu karanta littafin sa laila nahara. Zikiran kuma wannan dama kai tsaye ana magana akan zikirin alqur'ani. Duk da cewa wasu, Ibn Kathir ya kawo misali a cewa tasbihat, abin azkar da ake na masa da sabah da sauransu, duk ya shiga ciki, ya zama na fattaliya ta zikir. To amma sai aka ce masa ai azkar la tutla, shi zikiri ana ambato ne, ana faɗa, lakin naha la tutla. Abinda aka yutla shine alquran, abin da ake jeranta shi a rangada daga wannan sai wannan, daga wannan sai wannan a jere, shine tilawa. Ai abin shi tabbu. To sai aka ce alqur'ani ake ne. Da haka a nan sai aka aji wancan ta fahimta ta cewa azkar ake nufi, wannan zikr ɗin nan shine alqur'ani mai girma. Allah ya rantsuwa, Allah ce inna ilahakum lawahid. Ma'ana jawabul qasam gaba ɗaya, duk wannan rantsuwar da aka yi, mai ake so a tabbatar? Kaɗaituwar Allah. Inna ilahakum lawahid. Shi yasa jama'a, harkar tauhid kullun na jaddadawa. Wannan al'umma ta mu yanzu mun yi nisa ba ma karanta littattafan tauhidi. Kuma wallahi shine awwalu ma yajibu ala al-mukallafi. Shi ma mai ahalar shi tashihu imani. Duk yadda zaka san fiqh, Jiya da za a karanta maka Riyadus Salihin, a karanta maka Alwajiz, Fiqhul Wajiz, Alwajiz, a karanta maka kaza, duk wallahi bai kai rabin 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 kasan tauhidi ba. Saboda shine asalin abu. Duk mutumin da ya mutu da tauhidi dan aljanna ne. Duk mutumin da ya mutu ba tauhidi, duk faɗin iliminsa, dan wuta ne. Kaga ai musiba ne. Ashe kana neman ilimin da ya kamata a kwan a yini ana nema, to wannan tauhidin ne. Me yasa muke neman tauhidi? Dan mu gane nau'uka na shirka. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa shirka tana yawo a cikin aikin dan adam kamar yadda bakar tururuwa cikin bakin duhun dare kan bakin dutse take yawo. To yanzu bai kamata a samu tocila ɗin da za a hasko ta ba a gane ta? Wannan tocila ɗin shine karatun tauhidi. To dole ne ya kamata ƴan uwa ya zama to muna da wato azama da zaburar kanmu cewa wajen mu karanta tauhidin Allah, mu karanta abin da ma yajibu ala Allah da kuma ma yastahiquhu. Dole ne wannan wajibin mu ne mu koma. Allah ya ce inna ilahakum lawahid, lalle Ubangijinku abun bautar ku lawahidun, wallahi guda ɗaya ne tal. To sai fara bayani a kansa, rabbus samawati wal ard wa rabbul mashariq wa ma bainahuma wa rabbul mashariq. Sai ya wasafta maka shi saboda ka gane zaka nemo duk abin da ake bautawa ba su da wannan sifa. Shine ubangijin sammai. In aka ce ar-rabb, kalma ce da take nufin me? Mai reno, minar rububiyya. Kalma ce a Hausa in ka faɗe ta bana jin ba ta da zauki irin na Larabci gaskiya. Kalmar rabu, idan muka ce Ubangiji, mun shiga wani abu duhu. Idan muka ce mai reno, to zai dan ba da wani abu, amma shi ma a Hausa in ka ce mai reno, wani baya gane mai hikimar reno. Jama'a, reno ko wani abu ne, wani takassus ne mai zaman kansa. Abin da ake nufi da reno ba, matar da take renon ɗanta ta san abin da za ta masa ya bacci. Idan yana jin kishirwa, idan jariri ne, ta san irin level ɗin ruwan da za ta bashi ba zai shaƙe shi ba, ba zai ƙwaru ba. An gane? Idan abinci za ta bashi, kai ko bashi nono da za ta yi a karan farko, ta san me? Ta san shekarunsa da age ɗinsa da abin da ya dace da shi. Kaga ashe reno yana da alaƙa da me? Da level ɗin abin da kake rena. In ɗan jariri ne ƙarami, sai an fara koya masa, sai an riƙe. Za ka ga farkon haihuwa in za ta sa nono a bakin ɗan, sai ta me? Sai ta riƙe. Riƙewa ma sai an koya mata yadda a gaban tsofi ne sai an dinga kyaranta, ba haka ake riƙewa ba, za ki sa ya kware. Kaga ashe reno fa ilimi ne jama'a. To a Hausance in an ce rabbu, mai reno, Bahaushe da sauran wanda Hausa bata ishe mu ba, sai kaga muna tunanin kawai reno irin a goya mutum ko ai kaza ba, ba haka ba ne. Yi maka abu a daidai level ɗinka a lokacin kuma da ya dace. Cikakkiyar mai reno ta san cewa in na bawa yaro na nono bayan awa 1 ko awa 2, yana buƙatar ne a kuma bashi. Bayan kuma kaza yana buƙatar a yi bashi. Idan na ga yayi motsi kaza, na san fitsari yake ji. Idan yayi kaza, na san kaza yake ji. Idan yayi kuka iri kaza, cikinsa ne yake ciwo. Idan yayi kuka iri kaza, kansa ne yake ciwo. An gane wani ilimi ne mai girma ba. To amma a Hausa mun ce mai reno ko sai mun ɗauke shi mai reno ko mai goyawa ba, ba haka ba ne. To shi yasa ar-rabbu ɗin nan rububiyya shine control din abu tun daga level ɗinsa zuwa different levels ɗinsa, kuma ka bashi abin da ya dace a lokacin da ya dace. Shine Ubangijinmu. In muka duba yanzu renon da ya yi tun lokacin da muke nutfa, kafin ma ka zama qablan nutfa ma, tun a lokacin da kake fi qararin makin, tun da kake da wannan, ko kuma tun kafin nan ma, tun kana bayan mahaifinka, Allah ya control sai da ka fito, aka sanya inda za ka sauka, aka kiyaye ka a wannan wurin baka lalace ba. Nawa ne suke sauka daga wannan level din? Ko a sciences ma, guda nawa ne ke shiga cikin mahaifa? Sun ce miliyoyi ne. A cikin miliyoyin nan kai Allah ya fito da kai, kai ne mai ran. Sauran miliyoyin duk sun mutu. Aka rene ka a cikin wannan mahaifa har ka kaza, daga kaza ka zama kaza, daga kaza ka zama, har ka zama mutum. Duk wani ba reno ba ne? Bayan da aka kaddara yadda za ka fito, ƙofar da baka isa ka fito ba, ba za a iya sa cikakken hannu ba, amma a nan ka fito, kuma ka fito lafiya, ba a samu kafaɗa ka ta cire ba. Duk wannan ba reno ba? Kuma a dawo kuma a shiga renon na zahiri na duniya. Duk wannan fa alama ce ta me? Ta reno. To wannan shine a ce rabbu. Kalmar rabbu ɗin nan uwa tana da faɗin ma'ana. Shi yasa Allah ya ce rabbus samawat, To ma'ana renon ba wai mu kaɗai yan adam ba, yanzu nan ana magana ɗan adam nake magana. Akwai na kiyashi, akwai na kifi a cikin ruwa, akwai halittun cikin ruwa miliyoyi da bamu sani ba, akwai halittun sama da bamu sani ba. Sai aka ce rabbus samawat, shi yasa da aka ce rabbul alamin, kaga alami gaba ɗaya kowa ya shiga ciki. Yadda aka kiyaye ka, haka aka kiyaye na kiyashi, haka aka yi na kifi, haka aka yi na maciji, haka aka yi na dukkan halittu gaba ɗaya. Kulla yawmin huwa fi sha'n. To ta nan za ka ga shi ashe babban aiki ne rububiyya din. To Allah ya ce wa ma bainahuma, da abin da ke tsakanin sama din da ƙasa. Sai Malam Usaimin yake cewa wannan ya nuna maka girman abin da ke tsakanin sama da ƙasa. Menene a tsakanin sama da ƙasa? Eh, rabbus samawati wal ard wa ma bainahuma, shine wannan universe din da ke tsakani. Yanzu duk taurarin nan tsakanin me suke? Da taurari da wata da rana a tsakanin me suke? Baina sama'i wal ard. Su ma fa halittu ne masu zaman kansu, manya-manyan ajiram ne, wanda kuma abin da ke cikinsu Allah kaɗai ya sani, kuma shi yake controlling ɗin abin da ke cikin wannan. Ga malaman science suna ce mana duniyoyi, ko kwanaki ma an samu wata duniya an ce duk lu'lu'i ne a ciki, diamond ne gaba ɗaya a ciki, kuma ta fi girman duniyar nan tamu. Amma inda matsala take wuta ce, kaga mai son kuɗi zai je ƙone. An ce diamond, kuma ka duka da sa za ka gani an samu ta, amma gaba ɗayan ta lu'lu'i ne, amma akwai zafi a ciki. So abin da za a aika shi ma ba da ya ɓantaro maka ka zo ka yi, kaga ba za ka iya ba. So irin wannan duniyoyin sun ba ƙirga, su ne wa ma bainahuma, duk suna nan tsakanin mai bainas sama'i wal ard. Shi yasa girman su, shi yasa Allah sai ya musu matsayi, ya ce samawati wal ard, sai aka ce wa ma bainahuma. Kowanne duniya ce mai zaman kanta. Allah ce shine wa rabbul mashariq, kuma shine ubangijin mafitar rana. Mafitar rana ɗin nan suna da yawa. Allah ya abbara wannan ne saboda bin nisba lima yakunu sayfan wa shita'a. Allah madaukakin sarki ce rabbul mashriqaini wa rabbul maghribain. Wannan jam'i ne na ba karo su ne ba, saboda zaka ga ce rabbul mashriqi wal maghrib, kaga guda ɗaya ka faɗa, mashriq ɗaya, maghrib ɗaya. To nan malaman tafsir suka ce min haythu jiha, jiha babba da rana take fitowa nan ne mashriq, jiha babba da rana take fadawa nan ne maghrib. Rabbul mashriqaini wa rabbul maghribain. Sai aka ce kuma akwai guda biyu, mafita guda biyu da mafada guda biyu. Sai aka ce wani min haythu.